ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi da muke zamna a gindin wannan masallaci Masjidul Muhajirin a wannan mazamani na ɗan tudu, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara ya ba mu ikon mu zamana a cikin wannan lokaci ci gaba da karatun Babul Ikhlas. Yau muna ranar Juma'a, ranar 11 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ce ta 1435, wanda yake daidai da 5 ga watan 9, miladiyar Isa ɗan Maryamu alaihi salam shekara ta 2014. Da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, jiya muka zo dab ƙarshen Babul Ikhlas a cikin Usul Manhaj Islami. Muna dab da inda malam ke cewa muna da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah ka sanya muna albarka a cikin ayyukanmu, Allah ka azurta mu da ikhlas, ya Allah ka tsare mu da tsaron lafiya, Allah ka azurta mu da bin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Malam ke cewa shuhul mar'i al-mu'min bidini, rowan mutum wanda yake mai imani da addinin shi. Sai ya ce wa min alamatul ikhlas a shine shuhul mar'i bidini, yana daga alama ta ikhlasi mutum ya zama yana rowa da addinin shi. Misali, ba zai aza addinin shi ba ga wani Allah wanda ba Allah ba, alama ikhlasi kenan. Yace har dai ya zama da za a jefa mutum cikin wuta a yi azaba nan ne a duniya, to ahabba ilaihi min al-kufri, ya hi soyuwa gare shi daga kafirce ma Allah ya yi ibada dan wani Allah wanda ba Allah ba. Sai ya ce wannan alama ce ta yankin imani, wa ala wannan yana da cikin yankin imani da kuma alama ta imani, kamar yadda ya gangaro a cikin tabbataccen magana. Sai mala ya ce wallahu a'lamu, Allah shine masani. Ɗan uwa, rowa ake da addini ka yadda ake rowa kuɗi da tuwo. Ana iya ba da kuɗi ko ba a so, ana iya ba da abinci ko ba a so, amma addini ba a ba da sai ga Allah. Kun lura abinda malam ke nufi kenan, addini ba a ba da addini, ba a yin ibada dan wani Allah wanda ba Allah ba. Haka nan abba a barin ibada dan wani Allah wanda ba Allah ba. Allah ake ibada dan shi. Sannan kuma abinda za a bari wanda ya dace a bari, ana bari dan Allah. Wannan shi ke kai ƙololuwar daraja. Kuma ‘yan uwa, kan mu manci, yana daga cikin awamil, an ci awamil tarkace, ayyuka, ababuwan da ake samun cin nasara a bisa makiya shine gaskiya a cikin niyya. Wannan kaga zan can muku ba ba. Gaskiya a cikin niyya shi ke sa a ci nasara akan makiya. Gaskiya a cikin niyya shi ke sa komai ya hito ma ƙarara. Rashin gaskiya ba abin da zai hiddowa illa lalacewa. To wannan me yasa malai ya kawo wannan? Yana son dai karantar da mu gaskiya a cikin niyyar mu. Inda za mu tashi, sai malai yake cewa majalisi na biyu, tunda ya ce muna zai yi bayani akan ikhlasul amal lillah, sai ce fihi majalisa ilmin wa fihi majalisa ilmin. Sai ce majalisi na farko wujubul ikhlasi fil amali wa fadli, wajabcin ikhlasi a cikin aiki da kuma ribar da ake samu in an yi ikhlasi. To majalisar na biyu shine sai ce annahyu anir riya'i wa sifatil munafiqina, abinda babu karantar da mu kenan. An hana mutum yayi riya, sannan kuma an hana ɗaukar sifatu irin na munafukai. Wannan kenan. Musulmi bai yin riya. Misali riya, ba za ka yi aikin ibada dan a ganka ba, sannan ba za ka yi ibada dan sunan ka hito ba. Wannan kenan. Sai ya ce arriya'u huwa shirkul khafi, abin da ke riya shine shirka mai dan kaffa kaffa haka, boyayye, ma'ana mai sauƙi wanda bai hidda mutum daga cikin musulunci. Mai ashirka boyayye ko mai ashirka mai sauƙi, huwa talabul manzilati fi qulubin nas badalan min talabil manzilati min Allah. Sai ce abin da ke shirka a wadda take karama shine neman masauki a cikin zukatan mutane, masanya daga neman masauki a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wannan ya kai shirka. Mutum ya nemi masauki a wurin mutane da ibada tai, ba da wani abin da zai ba mutanen nan ba, ko da da abin da za a ba mutane za a nema, to dan Allah ake ba su, sai Allah ya ba da masauki a cikin zukatansu. Ko da za a ba mutane wani abu, to dan Allah ake ba su. Masaukin da ake nema, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da masaukin a cikin zukatansu. Dan ba kuma cewa mun karanta wata rana lokacin da sahabi Muawiya, jin Allah tabbata gare shi, ya tambayi wasiya ga Aisha, uwan masu imani, jin Allah tabbata zuwa gare ta, ya ce ta yi mashi wasiya amma ta taƙaita, ta ce mashi: "Assalamu alayka ya Muawiya." Cikin abin ta rubuta cikin ta mai wasiya, ta ce duk wanda ya nemi yardan mutane game da fushin Allah, wanda duk ya nemi yarda Allah game da fushin mutane, to Allah zai isan mai daga sharrin mutane. Sai ka nemi yarda Allah, Allah ya amince da kai, amma abin da kake neman yarda Allah nan mutane na fushi da shi, to Allah zai isan ma daga sharrin mutane. Ma'ana Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Wanda kau duk ya nemi yardan mutane game da fushin Allah, to Allah zai barka ga ka ga mutane. Allah sai ya barka ga ka ga mutane su ishe ka. To dan haka kenan kaga, to sai ne sai ce abin da ke riya shine neman masauki a cikin zukatan mutane. Kai dai mutum ka sabka cikin zukatan mutane, ka yi girma cikin zukatan mutane, ka yi daraja cikin zukatan mutane, sannan masanya daga neman masauki a wurin Allah. Ni dai a gani na, neman masauki a wurin Allah ya fi neman masauki a wurin mutane. Ba ka zaluntar mutane, ba ka cutar mutane, sannan ba ka neman masauki a wurin mutane kamar Allah. Da haka dan Allah ake ibada, sai a samu masauki a wurin Allah. Sai ce Allah ke ta fawailu lil musallin, hallaka ba ne ta tabbata ga masalla. Kaga wailun wani kwari ne a cikin wutar jahannama, wanda ita kanta jahannaman nan tana neman tsaron Allah daga wannan kwarin kullum sau 70. To ya tabbata ga suwa masalla, suwa ne? Tace allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rabkana daga barin sallarsu. Ma'ana ba suke yin rabkanuwa ba, suke rabkana daga yin sallah, ba su yin sallah. Kaga munafikai kenan. Allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un, suna suke yin riya ga ayyukansu, suna hana kayan aiki. Asan wannan aya tafsirai ke cewa su ne mai yin riya, wanda da za a nemi abu gare shi, ba na allura in ɗinke riga bai baka, da man ɗan gishiri in baka bai baka, ba ni kwashe in daɗe sagi bai baka, a mana kwano in zuba ruwa ba ta badawa, inda kai sai ita ne. Amma in cikin mutane ne ana neman ba muka za su ce a ramana kwashe su ai gidanka ne, je ɗauko a ɗauko maka. Kun lura, yura'un wa yamna'un al-ma'un, suna yin riya amma suna hana kayan aiki. Kayan aikin nan mai sharhi ya ce kamar allura, kamar kwashe, kamar duk alaman ɗan abin da bai kai kawo ba. Da za ka nemi mai riya ya baka wannan abin kai da shi misali, da za ka nemi mai riya ya baka wannan abin misali kai da shi, ba zai baka ba. Amma in kan neme shi cikin taron jama'a sai ce ai wannan abin dama naka ne, je ka ɗauka. Yura'una nas wa yamna'un ma'un. Wannan kenan. To wannan shine sai ke ce tauban ya tabbata gare su. Nan me kenan suke yi? Suna gwada ma mutane ayyukansu, amma dan su samu masauki a wurin Allah, a wurin mutane ba su neman masauki a wurin Allah. War riya'u izhar al-a'mal as-salihah amama an-nas. Abin da ake ce riya mutane, mutum ya bayyana da ayyuka na ƙwarai gaban mutane, amma fa iza gaba anhum amila naqida zalika, in ya faku daga mutane sai ya aikata abin da ke warwaren wannan, abin da ke warware wannan. Misali sai ce kal musalli yusiru min salatihi idza ra'a ahadan yanzuru ilayhi. Sai ce kawan mai sallah wanda yana gyara sallar shi in ya ga ana kallon shi, wanda in ya zo sallah cikin mutane, in shi da mutane ne ya zo sallah, to zai gyara sallah, zai yi ƙira'a, zai yi ruku'i, zai ta ɗauki minti 15 ko minti 20, amma in shi kaɗai ne cap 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 minti 2 ya gama sallah.
Riya kenan. Da haka wannan illa ce mai girma, sai mun kula da wannan. Sai ya ce auka tajiri ya tabarra'u li yuzkura ismahu fi suhufi. Kamar me ya ce? Kamar attajiri wanda zai yi alkhairi dan a rubuta suna ne a cikin takarda. Takardar mai jarida yake magana malam. Kenan misali sai a ce wane ya ba da kuɗi miliyan kaza lokacin aiki kaza, ko ana taron talakawa ko ana taron marayu, ya ba da miliyan kaza dan mi? Dan a rubuta ya ba da kuɗi iri kaza. Shi ma wannan inda ƙauye ne ba ya badawa. To wa'annan su ne ke cewa shi ake ce mariya, ka bayyana aiki na ƙwarai gaban mutane wanda iza ghaba anhum amila naqida zalika, in ya hoku daga mutane to sai ya aikata abin da ke warware wannan. Sai ce kal musalli yuhsinu min salatihi idza ra'a ahadan yanzuru ilayhi. Sai ce kawai mai sallah sai ya gyara sallah tai sa'ad da ya ga wannan kallo ya zuwa gare shi, da ya ga ana kallon shi zai yi sallah ya gyara. Da sauran haka nan mai dukiya wanda zai yi alkhairi, wannan abin ba na ƙarami ba ne wallahi, shedan ya shiga cikin mutane. Sai an yi da gaske ake gyara lamura, sai an yi da gaske mutum ke ƙetare wannan. Ba kamar dai ayyukan ibada irin karance-karancen nan da muke cikin su, sannan da irin ba da dukiya a taimaki addini, sai an yi da gaske. Ana iya tar da mai dukiya kai da shi in aikin alkhairi ne naka da shi bai Allah, amma in za a yi to ga hili a ga abin kwala-kwala zai to kwala-kwala ne. Kun lura wannan da yawa na faɗa masu dukiya, sai dai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu. Kan misali, ɗauko ɗan guntun misali, masala mai gida, masala sai ka tar da mai dukiya da gidanka ɗan rabin rabi, shigihunka sun rube ko kuma babu komi, kana yawon haya, sai ka ce mashi ya taimaka maka ya ba ka kuɗi ka gina ya shigiwa ka raba. Kun ji wannan? Ko kuma ya zo ya gina maka, ba zai gina ba. Amma in ka ce ga gidana a gina makaranta, taf, yanzu me za a yi? In ya baka kuɗi kai ka gina gidanka, wasan ya baka? Sai Allah ba zai baka. Amma da ka ce gashi Alhaji gidan nan a yi makaranta, sai ga gidan da nan doron zabo ya tashi. Dan mi da a ce Alhaji wani gina ta? Wannan yana cin masu dukiya da yawa ake gwada masu irin wannan. Mutum ya zo a nemi abin a sussur sussur a surce da kai da shi baya, amma abin ya to ƙarar ga hili sai ga dangada ana kuma ashe mutane abubuwan da ke faruwa cikin ibada da yawa za ga ana ababuwa da ka kalli wani abu. Mu muna barace barace ge isha na ali muna ganin wannan. Za ka tar da mutum ka nemi ayyuka na ibada na ya san ka, ya san aikinka, kuma ya san ayyukan ka, nemi alkhairin yake. Amma an aka ɗauta ganga hiddo kuɗi wadda kowa zai gani, zai hiddo ya ba da linkin linkin da wanda ka nema ya hana ka. Wannan shi ke fasartawa, sai ke fasara ka ce anya dan Allah ne. Jiya na nemi jikka 50 in sai lasifika da mikro ya hana ni. Jiya nan ne ma a asirce ka sai lasifika da mikro ya hana ka. Yau aka ce yau ana yin kaza da kaza, ya zo ce ya ba da jikka 100, kai a wurin ka yaya? Ka kara shiga Allah? Ba ya kara shiga Allah. Duk dubara ka to Allah zai sauke. To wannan ababuwa su ne malam ke cewa wannan kenan. Sai ke cewa wa hadha al-amal lam yaqsid biha wajh Allah wallahu ganiyyun anha. Dan haka wagga ayyukan wanda mai ita yayi ta haka, wanda zai bayyana aikin ibada ga hili, ya gyara aikin yayi daɗi, ko ya kyauta ko ya alkhairi ga hili, wanda in ya ɓoyi ba zai yi wannan aikin ba, bai nufi Allah da wannan aikin ba. Dan haka nan Allah ya wadata daga wannan aikin, shine illai. Kun lura? Yace wa hadal amal, wa'annan aika lam yaqsid biha wajh Allah, mai ita bai nihin zatin Allah da ita ba. Dan haka wallahu ganiyyu anha, Allah ya wadata daga wannan ayyuka. Yace an yi ruwaya Abu Hurairah daga manzon sallallahu alaihi ma yarwihi an rabbil izzati qala Allah tabaraka wa ta'ala ana agana shirka ana shirki man amila li amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktu wa shirka. Ba an gama ba. Gahili Allah tabaraka wa ta'ala ya hiddo ta a cikin hadisi kudusi, ya ce da yake cewa wa'annan ayyuka wanda mai sallah ya bayyana dan a ga iya sallah, mai qira'a yayi qira'a dan a ga ya iya, mai kyauta yayi kyauta dan a ce yayi, Mai ƙarhi ya gwada ƙarhi dan a ce ya gwada. A'a, ana gwada tserere ne a aikin ibada. Sa'ad da wani ya ruga ya yi biyu, ka ruga kai uku. Kun lura, ana tserere ne ga aikin ibada. Sa'ad da wani ke riga, kai gaugawa kamar nan, kai gaugawa ka riga mutane dan ka tsare hanya, ka asuci aikin addini, ka yi gaugawa dan ka yi shahida kurum niyyar ka dan ka zo ka samu alherin Allah, wannan ba laifi ba, dan ka zo ka samu alherin Allah. Amma ka zo da niyya wadda ba ta Allah ba, to wannan Allah bai karɓa. Dan haka yake cewa wannan ayyuka bai nihin zatin Allah ba, dan haka Allah ya wadata daga wannan aikin. Sai ce Abu Huraira ya yi ruwaya daga Annabi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi an rabbil izzati, da a cikin abin da ya rawaito shi daga ubangijin izza, ya ce fallahu qala Allah Tabaraka wa ta'ala ana a ganin shirka ana shirki, ni ne wadatacce daga abokan tarayya, ni ne mahi wadatuwa daga abokan tarayya. Man amila li amalan, wanda duk aiki li gare ni, kun lura, man amila li amalan, wanda ya aiki gare ni amalan, kinan Allah aka ma aikin, ba ma wai ba Allah ba. Da haka malamai ke cewa wanda tun farkon cirin ibada ya shirya zuciya ta da wani Allah, ya yi kab ya yi ridda, ya bar musulunci. Wanda tun farkon cire ibada niyya ta ba Allah ba, ya yi ridda. Wanda yake ibada riya tana hwaɗo mashi cikin abin nan, wannan shine mai girman zunubin da yayi girman kaba'ira. Yace wanda da ya aiki li gare ni, sannan ashraka fihi ma'i gairi, sannan ya taro wani na tare da ni a cikin aikin, taraktu wa shirka, wa sai in bashi da wannan Allah ba ya karɓa. Ba ama Allah sassote na ibada, ana ma Allah sassote inda ake buƙatar sassote, ko shi ba wai mu tare niyyar ka tau, a'a, niyyar ka Allah, niyya ta Allah, niyyar wancan Allah, niyyar wannan Allah, duk mu gamu, wannan ya ba da kuɗi, wannan ya karatu, wannan ya sa ƙarfi, wannan ya sa dabara, mu tare mu ma Allah aiki don manufan mu Allah, ana ma Allah wannan. Amma a gama ni in gani Allah ya gani, Allah ba ya so. Kamar dai misali yan uwa ga hili, kuna ku 10 da wanda yake attajiri, sai a zo a baku dala a baku jikka guda, a ce ku 20 20, sai ce a'a, ku 10, ku tara, kai kaɗa ne talaka, duk kowa mai kuɗi ne. Sai a zo a baku jikka guda, a ce dala 20 20, sai wannan ya ce a ni na bar ma wani tawa, ni na bar ma wani tawa, yanzu ya za a yi jikka ka samu kai kaɗai, kai kaɗai ne talaka, ba ka da ko kwabo, kowa na da kuɗi a aljihun shi. Sai aka ba ku jikka guda ku yi 20 20, saboda a wani riƙe, a wani nimar riƙe, a wani nimar dami sun wadata daga dala 20. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata daga duk aikin da aka gama wanda Allah na Allah ne aka yi, aka gama da Allah, Allah ba ya so. Kun lura, Allah ne aka ma, sai aka gama da wani, ana so Allah ya gani, wane ya gani, a'a. Ana so Allah ya ji, wane ya ji, a'a. Ana so Allah ya yaba, wane ya yaba, a'a. Shi Allah shi kadai ake mai ibada, ba a haɗa Allah da wani cikin ibada, Allah ya karɓa. Sannan kuma saboda hadisin Jundabi radiyallahu anhu, man samma samma Allah bihi wa man yura'i yura'i Allah bihi, wanda diyar Allah na sa ajiyar gare shi, wanda ya gani ya gwadi Allah na sa a gani gare shi. Wannan kenan shine fasara ta farko a cikin wannan. Wanda abin da ke sum'a, mutum ya aikata aiki dan sunan shi ya watsu. Sum'a ka yi aiki dan sunan ka ya watsu, wannan illa kenan. Ko kuma sum'a ka yi aiki na ibada ɓoye wanda ba wanda ya san kayi, sai ka ba da labari dan a yabe ka. Wannan shine ake cewa sum'a. Kan misali mutum ya kwana sallah cikin dare ko karatun alkur'ani cikin dare, sai ya ba da labari. Dan ya ba da labari? Ba dan komai ba, dan a ce yana ƙoƙari a cikin sallar dare. Zaka ji mutum na hira sai ce shi jiya ina sallar da na saba yi, na ji wani wuri ana kuwa, ya tambaye ka, ba ruwanka da wannan. In mutum ya ba da labari ba dan wannan ba, wannan babu komai. Abinda ake magana ne niyya dai. Malamai ke ce akwai halacci ga malami, akwai halacci ga mai mulki, akwai halacci ga aboki da aboki, akwai halacci ga mata da miji. In mutum ya yi ibada boyayya wanda kai ƙasa kake gare shi, ya baka labarin wannan ibada dan ka yi koyi da shi, akwai halaccin wannan. Misali, kan misali yanzu malami yana karantar da kai ilimi, ya tsere maka ga ilimi, Sai ya baka labari shi wa cikin dare kullum yana awa 3 yana nazarin karatu. To kai da baka da karatu ya za kai? Malam na yan awa 3 cikin dare na karatu, yanzu sai baka wanga labarin dan mi? Dan ka hinkura kai ma ka ga wannan babu laifi. Mai dukiya wanda ya riga ya samu, kai dan dakon shi ne, yana iya baka labarin irin yadda yake tashi cikin dare yana istighfari, yana sallah da ya samu yadda Allah. Wannan ya halitta. Mata na iya ba miji labarin aikin ibada dan yayi koyi. Miji na iya ba mata labari, ai sa'ad da kika bar nan zanna na kwana ina ibada, ke kina kwana. Wannan ya halitta. Amma dan a ba da labari a ji a yabe ka, Allah zai sa a ji an jin kuma an wani. Haka nan wanda duk ya gwada ayyuka, Allah zai gwada ayyukan shi. Malamai ke cewa wanda duk yayi aiki dan a gani, Allah zai kunyatar da shi tashar kiyama. Wanda duk yayi aiki dan a gani, Allah zai kunyatar da shi. In muka ɗauka karatun jiya da malai karantar da mu, yace niyya akasi niyya mai kyau ita ce tsira a cikin duniya da lahira. Niyya mai kyau ita ce samun tsira duniya da lahira. Sannan kuma akasin wannan in ta ɓaci, aiki mai kyau ya lalace. Ba sai ya kawo ba bayan wannan kuma lada aikin babu ta. Sannan sai ce kuma sannan lahira ga kunya ga azaba wurin Allah. Dan haka aikin riya bambanci da kahurci babba dan ƙarami ne. Abin da ke matsala shi mai kahurci babba in ya shiga wutar jahannama bai tuba ba har abada bai hita. Shi ko mai riya yana iya hitowa, amma dai an ji kunya, ko ba haka ba? Kaga wannan kenan. Shi naka wajibi ne yan uwa, dan haka muka ɗauko wannan babin mai jin mu gehe ya ji mu, amma dan mu karantar da kawunan wallahi mu tabbatar da ibada ba abin wasa ba ce. Babu abin da ya dace ka yi ruwa kamar addini. Ba ka aje addininka dan wani Allah da ba Allah ba, sannan ba ka baran addininka dan wani Allah wanda ba Allah ba, sannan ba ka jin tsoron wani mutum ka bar addini, sannan kunyar wani ba ta hana ka yin addini. Ku diba Allah uwaye yake da girma a wurin Allah, wanda Allah ya gwama bayan yi mai bauta shi kadai, ya gwama biyayya ga manzon Allah, da'a ga uwaye. Amma Allah ce ba su hana kan ibada, ba su hana kan ibada, sannan ba su tura ka zuwa sabon Allah da balle wani wa'annan mutanen. Da haka wajibi mu kula da wannan. Kun ji wannan kenan. Sai yake cewa dan hadisi, wannan hadisi yafidu bi anna al-amala min ajli sum'ati wal mura'ati yakunu jaza'u at-tashahhur wal fadiyat fil akhirah. Wannan kenan. Sai ce wannan hadisin yafidu yana ba da fa'ida cewa shi annal amala min ajli sum'ati, aiki dan a faɗe ka, wal mura'ati dan a gani, yakunu jaza'u at-tashahhur wal fadiyat fil akhirah. Me zai zama sakamakon shi? Suna a ambace a ɗago ka a lahira, a kunyatar da mutum a lahira. Kaga wannan kenan. Ya kun za'u at-tashahiru wala nan sakamakon shi abin nan at-tashahiru suna a faɗe ka nan duniya, sannan kuma ka ji kunya a lahira. Bakin aiki kenan wanda aka ga aka aikata shi dan sum'a. Sum'a malamai ke cewa sum'a, abin da ke sum'a ɗaiɗaita suna. Kana iya aikin na ga hili dan a ganka, kuma kana iya yin aikin a ɓoye kai ka ba da labari dan a yabe ka. To wannan amfanin shi a tashahir suna, a ce wani mai kyauta ne, wani mai alheri ne, wani duniya kenan. Sannan kunya a lahira, kunya a lahira. Shin akwai abin da ya yi yan uwa mai karatu yi karatu a zo gaban Allah, Allah ya ce ma ga ladar karatu, ka ce eh Allah na karanta, ya ce kayi ƙarya, a ja mutum wata jahannama. Akwai kunyar ta ga mai dukiya ya bada dukiya a zo da shi gaban Allah a tai wuta? Ba kunyar ta yi kunya kamar mai jihadi a ce. Da haka wajibi ne mu kula da wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ka, za ka taimaki addini, ka taimaki addini tsakaninka da Allah, ka yi dan zatin Allah. Ababuwan da ke faruwa gehen addini, gehen malamai da masu sauraron malamai, da gehen yan agaji da masu bar dukiya, wallahi sai mun yi hatara. An ɗin kayan da ake ɗinkawa ba dan wani abu ne ba, a'a kurum dan mi, dan in an ganka wurin wa'azi ka bambanta da mai doguwar riga, mai son ya cuci mutane sai ga iko ne tsaye na Allah bai cutar mutane. Wannan shine kurum lamarin zuciya, Allah ake ma aiki. Sannan in aka gamu da masu dukiya da malamai da kowa da kowa, kakkace a'a wani nake ma aiki ko dan wani, a'a Allah ake ma aiki. Duk gaba ɗaya Allah ake mu aiki.
Wanda ya haƙa aikin ibada yana iya kai da ka biyo bayan shi, in ya bar Allah ka ɗauki alheri ka kai shi ka yarsa. Kun lura? Misali yanzu ga muna wanda zai zo ya wa'azi, a aza kaya kama haka, a shi tabarmi kama haka, dan agaji kowa ya zo zanna, a aza duk al'aza a yi. In ya kuskure ma Allah sai ka zo kai ka tsare hanya, ka aza tabarma, wannan ya zanna ya kwashi alheri ɗab, mai karatu ya tashi banza. Ba a ci a mai karatu ya ɓata duk ya ɓata, a'a, Allah zai hahaɗa ya dibi zuciyar kowa ya biya kowa. Dan haka manzo Allah ce shi Allah bai kallon riga, bai kallon girma, me yake kallo? Zukata da ayyuka ke kallo, zukata da ayyuka. Da za mu taru dubu bakin iyakar dubaye, dukkan mu yi tsaye wuri guda mu bauta mu Allah, Allah ya san ko dami kowa tsaya, Allah ya san gwaɓin niyya kowa. Da ka mu gyara niyoyinmu, mu yi ayyukan ibada dan Allah. In za ka motsa ka yi ba dan Allah ba, wallahi tallahi kai zaman ka. Saboda mi in kai zaman ka abu ɗaya zai same ka, yanzu asara ce za ka yi ba kai aiki ba, wannan ya same ka. To ko da ma ka yi asara ta cimma, kun lura, in za ka motsa kai ibada ba dan Allah ba, to kai zaman ka. Yanzu da ka motsa ka yin da gakka yi asara ta cin maka. To in kai banda asara ga kunya a lahira, ga azaba Allah. To in baka yi ba fa, yanzu asara ce wadda ko da kayi sai kayi ta, ko da ka motsa sai kayi aikin sai ka asara. To dan haka kakkai sai ka huta. Sai ce li yakuna azabu sahibu ablaga wa iqabu ashaddu. Dan me ake yake wannan duniya a samu suna, dan suna kai an yabe ka, sannan lahira azaba tabbata ka ji kunya, ba dan kun yi ba. Li yakuna azabu sahibihi ablaga, dan azaban ma'abucin aikin sa kai matuƙa, wa iqabu ashaddu. Sai ce wa hadha huwa shirkul asghar. Sai ce wannan shine shirka karama in ji malam. Da haka wajibi ne mu kiyaye shirka karama. Wannan shine shirka karama in ji malam. Naka ya ce wajibi ne mu kiyaye shirka karama. Me a shirka karama? Ita ce riya. Wal yusannu ta'awudh minhu. Da hakan aka sunnanta neman tsari da gare shi. Shine aka ce Allahumma inna na'udhu min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ko ba haka ba? Yace wannan ya tabbata a nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga mi? Daga shirka. An sunnanta a nemi tsarin Allah a ce Allahumma inna na'udhu bika, ya Allah mu muna neman tsari gare ka, min an nushrika bika shay'an na'lamu, ko wanda muka san shi, mu taro wani abu gare ka wanda muka sani, kenan mu yi shirka mu haɗo ka da wani da gangan, muna neman tsarin ka Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan muna neman gafara gare ka lima la na'lamu, hu abin da mu sani ba, mun riga mun yi Allah ba mu sani ba, Allah ka yahe muna. Kun lura, dan ana iya yin shirka ba a san yi ba, Allah sauƙi. Kuma wallahi shirka babban abu ce. Malamai ke cewa li kullin ila sha'al ula harakatu walakin azizun fi rijal sabatu. A motsa fagen daga kowa na da dama a motsa a zabura a ɗauko alheri, amma ikilasi ke da waya. Ikilasi dan Allah akwai wahala. Allah Annabi sallallahu alaihi wa sallam haka ya ce masahabbai, ba ni tsoron kafirci ba gare ku, amma abin da ke ji tsoro gare ku duniya, a buɗo muku duniya ku yi aikin Allah ba dan Allah ba. Ya zo a cikin Sahih Sagir da kuma ziyada fatawar Abi Kabir, ya ce ashirku fikum akba min dabibin namli. Yace shirka a cikin ku shine mahi ɓoyewa daga santuruwa. Malamai ke karawa yadda santuruwa ke ɓoye maka cikin duhun dare bisa duci baki wanda ba ƙasa gare shi, haka nan shirka ke ɓoye wa mutane. Shirka tana ɓoyewa, wata shirka sai dai ka faɗa ba ka gane ba. Dan haka ake cewa Allah muna neman gafara gare ka ga duk abin da muka aikata wanda musamman aikata ba. Allah kai ma Allah ibada, kai ibada dan wani Allah baka ma san kai ba, kaga wannan kenan. Kamar irin dai yan bangano haka masu bata ayyuka, ni dai bari mu tashi mi kaza ko dan kaza. Malamai suna bayanai kan wannan. Wani na gida bai da lahiya, bari mu je mu gaido wani, kawai wani ya hito mu ji babu daɗi. Wannan ba niyya bace.
Bari mu je mu gaido ne kai ya hito mu ji kunya. A'a, annan kenan yanzu ka gaido shi baka jin kunya baka lada. Kun lura, bari mu je mu gaido na bai da lahiya dan kai ya hito mu ji nauyi. A'a, ka tai ka gaido ne dan zatin Allah. Dan Allah ra tashar kiyama zai ce maka na yi rashin lahiya ba gaida ni ba. Ya ce maka ce ya Allah ya za ka rashin lahiya, kai ne ubangijin halitta. Ya ce bawa nawa ne ya rashin lahiya, da ka je gaido shi da ka tardo nurin shi. To kaga to dan me za ta gaida mara lahiya? Dan Allah. Ta'aziyya dan Allah, jaje dan Allah, kyauta dan Allah, sada zumunci dan Allah ake duka. Babu ɗayan da ake dan wani Allah. Wanda duk kai dan wani Allah wanda ba Allah ba shike nan. Kai misali ka buga nan kai ne ɗan ma'armi, kai ne duka na sunnan ma duka buga kawai dan a ce ma a wani akwai zumunci an faɗi ka samu. Bikin yan uwa na arme da sauransu kullum yan kuɗin ka kulle ka ba da dan a ce akwai ƙwarin biki gare ka an faɗi. Duk abin da ake buƙata gudunmuwa da za ka yi, jaje za ka yi, kuka za ka yi, duk abin da za ka yi da zatin Allah. Wanda shi ake nema ga ɗan adam, duk abin da za ka yi da zatin Allah. In ba kuma ce ba, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama mutane a Badar, mutum 70 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama yaƙin Badar. Da ya nemi shawara ga sahabbai, Umar ɗan Khattabi ya ba da shawara, ya ce a ba wane wane ya sare mai kai, wane ma a ba da shiga wane ya sare mai kai, mu gwada ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu nahin duniya gehen addinin mu. Aka shawarci Abubakar As-Siddiq, me ya ce maza Allah? Sai ce to mu dai waɗannan mutane da ƴan uwa ne, ɗiyan ƴan uwa da uwaye, kuma ba mu da ƙarfi ba mu da kuɗi manzon Allah. Da haka ni abin da nake gani a ɗora masa kuɗi su biya mu sai makamai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai karkata ga shawara ta Umar ta Abubakar As-Siddiq. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah da Umar an zarge su. Sai manzon Allah da Abubakar suka zo suna kuka. Manzon Allah da Abubakar bayan aya inda nake so in kawo muku, da aka zo sai Umar ya taddo suna kuka. Sai ya ce aboki da aboki kuna kuka, ku ba ni labarin da kuke kuka. In ya kai in yi kuka in yi, in bai kai ba in taimaka dan kuna yi. Kun lura? Sai ka ce kaji ka ce ba na gaya muku ba. Me ake nihi nan? Kenan na ina son hiddo tsaba abu dan Allah. Inda kwalo-kwalo za a yi da ya zo sai aza hannu kai shi ma wayyo banzan Allah na kuka, Abubakar na kuka, Umar ya tsaya. Sai ce a ba shi labarin abin da ake ma kuka, in ya kai ya yi kuka ya yi, in bai kai bai taida su. Haka ake so yanwa shuhul mar'i bidinihi kenan, shuhul mar'i bidinihi, rowa mutum da addini shi. Malamai na aje babe rowa mutum da addini. Wannan dan ƙarami ne ya kawo mutum ya kula da addinin shi, ba a wasa da addini Allah. Wanga ayyuka da kuke gani muna yi na to da hura daban, waɗannan su ne jallinmu, kuma babu wani jallin da ya cimma wannan, wallahi babu shi. Jihadi dan addini ya ci gaba, yanzu wa zaka bugar takobi? Babu shi. Wa'azi za kai, ka ba da kuɗinka, ka ba da ƙaryanka, ka ba da dabararka, gwargwadon iko dan addini ya yi sama. In ka kuskure nan ka bar Allah, lamar ya lalace. Kuma komai na iya faruwa. Ku dibe da ake yi, ana iya kashe mutum gehen wa'azi kadai yana iya sa wa'azi ya rasa rayuwa. Mai zuwa ku lissafi nan Nijar ma kadai ka a ta ko ina nawa aka tahi a faɗi, ba malamai, ba yan agaji, ba adaramomi, do an shiƙa lahira. Wasu sun yi ƙahahuwa kire-kire, wasu ƙwalwa ta taɓa an haukace. Shin in ka hau ba dan Allah ba ina makama? Ya kamata kula da wannan. Wallahi ya kamata mu dawo da hankalinmu. Sai ce ashirku fikum akfa min dabibin naml wa sa'adulluka ala shay'in idza fa'altahu zaba anka sigaru shirki wa kibaru. Taqulu allama inni a'udhu bika min an ashrika bika wa ana a'lamu wa astaghfir mimma la a'lamu. Sai malam yake cewa shirka a cikin ku shine mahi boyewa daga santurwa. Wasu adulluka ala shay'in, sai ce amma zan shiryar da kai abu sa wani abu. Abin nan ya ce iza fa'altahu, in ka aikata shi, azhaba anka sigaru shirki wa kibaru, ƙaramar shirka da babba za ta tabarka. Yace me ka ce? Ka ce Allahumma inni a'udhu bika an ashrika bika wa ana a'lamu Wa astaghfiruka lima la a'lam. Ba an riga an gama ba. Kayi ma Allah, kayi Allah, kayi ibada ga wani Allah wanda ba Allah ba, baka sani ba, to sai ka yi mi? Sai ka tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, Allahumma, ita Allahumma ma'anarta ya Allah, inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsari gare ka, an ushrika bika, kaɗan haɗo wanda kai a cikin ibada, wa ana alam, alhali Allah na sani, na sani kiri-kiri in ɗauko wani cikin ibada in gama da kai, Allah ina neman tsarinka daga wannan. Wa astaghfiruka lima la a'lam, kuma Allah ina neman gafararka ga abin da na riga na yi wanda ban sani ba. Allah ya ce wanda in kana wannan addu'a zai tsare ka daga ƙaramar shirka da babbar shirka. To duka addu'o'i neman tsarin ababuwa sai ana nisanta abu, neman tsarin kai daga ababuwa, neman tsari daga cin dukiya mutane, nisa daga dukiya, neman tsari daga fasikanci, nisa daga mata, neman tsari daga amana, nisa da amana, neman tsari daga riya, tsarkake zuciya. Kana neman tsarin Allah daga yin ibada ta riya, sannan kuma kana neman kare kanka daga faɗa cikin riya. Da kullun dai yan uwa, babban dai abin da ke akwai, wallahi wajibi ne mu tabbatar da wannan, mu yi ibada dan zatin Allah a cikin dukkan lokuta. Wannan shine sa muka ɗauko wannan babi. To yanzu abin da malai karantar da mu a cikin wannan majalisi ya ce annahyu anir riya'i, hani daga yin riya. Sai ce da mi kuma da mi da kuma sifa ta munafukai. Sifa ta munafukai shi ma munafuci biyu ne, akwai babba ga yanan zai gai, sannan kuma akwai ƙarami. Sai yake cewa qala Ibn Kasir, an-nifaq huwa izharul khairi wa israrul shar. Abin da ke munafuci shine yan uwa, izharul khairi, bayyana alkhairi da ɓoye sharri, munafuci kenan. A bayyana alkhairi, a ɓoye sharri, wannan munafuci ne. Wannan bayanin na Ibn Kasir yana shiga hatta wajen shawara, yan uwa, shawara wadda zaka zo dan uwanka ya baka shawara, wane me kake ganin cin abu kaza, tsakaninka da Allah ka san ɓoyanka ba shi ne ba, sai ka bashi bayyane. Ga ɓoye ga abin da ya yi shirki kallo, ta ce a kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi, alhali tsakaninka da zuciyarka wannan da ka ɓoye shi ne alkhairin, wanda ka hiddo sharri ne, izin keken bami ne kai, wanda munafici ne. Da haka duk abin da za ka yi to ka hiddo alkhairi. Kuma ni nike ganin a sunnance, a addinance, yan uwa, al'ada ma, a al'ada a ce wa mutum wawa, a ce maka dobo dan tsabar gaskiya ya a raba munafici. A ce wani akwai kai kana iya gane kan wani, baka iya gane shi. Da wa kai shawara, a ce da wani aka yi shawara, wani kai shawara shi to sake ta. Kun lura, wannan munafici kenan. Wannan ba ku dan guntun misali, wani littafi ne na Hausa, Hausa irin wanga ta Hausa boko yake, na taɓa karanta muku wannan bayanin, yake ba da labarin abokai guda biyu, aboki da aboki, da kuma amini da amini. Masala aboki, shi mai littafin abin da ya kawo yana gayan matsayin abokai, abuta da amini. Amini daban, aboki daban. Aboki maki ya yawa galibi, in kai canwar riga sau yake yi bula ya yi taka, in ka sa ƙaro kana ƙabarniya, shi ma sa ƙaro yana ƙabarniya. In kai amarya ko ba kuɗi ya ciwo bashi, in ka buɗe shige ka kasa kwano shi ma ya bige, aboki kenan. Shi ko Khalil abu badadai masoyi shine wanda in ba yana iya kai ka ƙoshi ya kwanta da yunwa, ka rihe jikinka shi nashi buɗe, yana iya ƙoƙarin asirin shi ka ya ruhu ko da nashi zai tonu. To a taƙaice dai kan wannan malaye littafi inda nake so in kawo mutane su guda biyun nan, yana son ya gwada sharrin aboki da khalili da kuma sharrin munafuci, shine bayyana alkhairi a ɓoye sharri. Abokin guda yake faɗa gona da aboki guda, da ya zo sai ya bige shi, da ya bige shi sai Allah ya kaddara sai wannan mutumin sai ya mutu. Da ya mutu shikenan sai ya zo sai ya gina haka sai ya rufe shi, sai ya zo cikin dare sai ya gaya ma abokin shi, jiya gona mun yi faɗa da wane kuma na bige shi.
Amma na rihi, sai ce shi ina ka rihi shi? Ya ce kaji kaji ta mutum. Da ya zo sai ya sa aka tone shi, sai da ya samu wuraren da baya mancewa tsakanin ice da ice da ice, sai aka toniki, sai zo ka sanya nan wurin a kyali. An girhe shi yau kenan. Shi rihi na farko mai kashewa yayi, na biyu abokiyarsa aka yi, na uku sai abokin shi ya zo wancan na kirki, suna hira, sai ce mashi aika wurin nan gona sai na bigewa ne sai ya rasu. Ana cike da ma ya ɓace. Siginan sai ce mashi wa ba wanda ya sani, sai ce amma na gaya ma wani ya zo muka tone, ya ce na ku sanya, ya zo ya gwada mai, sai wancan abokin na kirkin sai ce mu tone, sai tone wannan mutumin, aka can aka yi nisa nesa aka ruhi, sai to shi gidan mu ta gida yanzu asiri yaro. Ana cigiya wannan mutumin, ana cigiya wannan mutumin, ana cigiya. Ran nan sai ta gama shi da aboki, sai ce a mu za ka mu shigantaka ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Ba na kashe wani ba dan da kai muka zo tsakanin gawo da gawo muka rihe shi. Aka magana ta sama, aka kwasa aka ta gidan sarki, wani ne ya kashe wani? Ai ana taɓa ɗan wani, wani ya kashe shi? Ya ce da ni aka kama aka rihe shi. Aka ɗauki sarki da gudan kujera, sarki ya kama ɗan kishin kai, aka zo ce nan ne a tona, aka tona aka nome babu gawa, aka tona aka gusa babu gawa. Sarki ce ab mu za kama shigantaka, aka shika mai kashi, ya ba sarki wahala. Mun ga wannan kenan. A ƙarshe dai wannan magana aka daddale wannan mutum dai bai gayi ba. Mun ga wannan kenan. To shine munafici kenan, izharul khairi wa israr sharri, bayyana alkhairi a ɓoye sharri. Sai ce huwa nau'ani, nau'i bin itiqadiyun, akwai munafici itiqadi na kudurci a cikin zuciya, shine kudurci aqida baka da ita. Wannan shine babban matsala. Aqidu ga sunan muna karantar da aqida Ahlus sunna wal jama'a, aqidan mu aqida Ahlus sunna wal jama'a ita muke karantar zuwa, ita muka yarda, ita muka liƙa cikin zukatanmu, kuma muna neman ta tabbata. Akwai aqidar shi'a, akwai aqidar Tijaniya, akwai ta qadiriyya, akwai ta ahmadiyya, akwai ta kawarji, akwai ta mu'tazilawa. Aqidu dai 72, kowace gindinta akwai ɗiyantar jikokinta. Aqida kenan. To sai ka kudurce ka ce ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yanzu ka wannan kalma, to abin da ake so duk abin da Allah ya tabbata ma kai ne ka amince da shi, duk abin da manzon Allah ya tabbata ma Allah ka amince da shi. Sai aka biyo kudurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ka kiyarda da wannan kudurin, ka kudurce wani abu daban na wata aƙida, kuma sannan ka biyo cikin masu aƙida ƙwarai, to kana da munafuci mai dawo da wata cikin wata jahannama har abada. A taƙaice dai yanzu misali, kana tare da Ahlus sunna, masalan aqidan mu aqida Ahlus sunna wal jama'a, cikin aqidun mu akwai yarda da ba a ganin Allah a duniya, sannan akwai yarda ba wanda ya san gaibi sai Allah, akwai tabbatar da Allah na sama komi na Allah na sama komi na ƙasa, akwai tabbatar da hannuwa ga Allah, misali kenan. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Sai ka biyo mu, sai ka ce ka yarda, zahirinka muna tare da kai da gemanka da hannuwanka kalallami in za a sallah, wannan ka tsakiyar kwabri ba maki mahakwalli karan baɗa, duk an gama komi, amma baka yarda wannan aqidar ba, to muna wuce itiqadi kenan. Yanzu a wani to shine cewa abin da ke munafikai sun suke bayyana da shaida guda biyu, wayan ɗauyi baɗinan ala shirki, sannan su ɓoye wayan su aka kalmu ta da ati ta ya ce kamar yan bid'a wal ulmaniya, duk nau'in na yan bid'a, wal muntasibina lishiyu'ati al mulhida, da waɗanda ake danganta ga shi'a bauɗaɗɗa, aw gairiha min al mazahibi allati la tadam al manhaj al Islami wala ta'tarifu bihi. Sai ya ce wa'annan kamar abin danganta ga shi'a al mulhida mai zagin sahabbai. Me aqidarka? Ga mutum za ka gani da siffa da geme da komi da komi da komi na addini raɗam, suka tambaye shi menene matsayin sahabbai a wurin shi, zai ce maka a ai ka san mu mutum ko ba haka za ta harko kenan. Da ka ce me matsayin Abubakar a wurinka da Umar, sai ce to ni fa ko baban shi yayi muna wuce sai ya faɗi, Ɗaya kenan. Kana ji ma da kalaba rawafidi shi'a, ya matsayin Abubakar wurinka a Siddiq, ya matsayin Umar, ya matsayin sahabbai, duk da kuke hira sai hasala. Sai ce to ai ka san ita gaskiya, ko babanka yayi munahuci sai ka faɗi, yanzu me zai sai ya barka nan, in ka matsa sai ka ai wa'annan sai ce musu munafukai sun yi ridda bayan manzon Allah, sun bata addini, sun yi kaza, sun yi kaza. Kaga wannan kenan. Duk wanda ya zagi sahabin annabi da gangan kafiri ne, babu ɗanɗaro, babu wani da gangan ka zagi sahabin annabi ka kafurta, ka bar musulunci. To sai zama aqidar ka ce wannan gindin aqidar wulakanta su, zagin su. Za ka ce maka da sauran mazhabobi wanda bata ɗauki bata lazamci manhajul islami ba, wala ta'ata ba ta hurci da shi. Sai ce wa awdah alquran alkarim alamat almunafiqina li yuhadhdharahum almuslimuna. Sai ce alqur'ani ya bayyana alamomi na munafukai dan mi, dan mi, dan musulmi su kiyaye. Kun ji wannan me malam ya kawo nan? Abin da malam ya kawo gehen wannan, yan uwa, abin da malam ya kawo dama ce hani daga riya da kuma mi sifa ta munafukai. To sifa munafukai sai ya ce wa qad awdaha alqur'anul karim alamatul munafiqin li yuhazzarahum almuslimina, dan musulmi su kiyaye munafukai. Sai ya ce wa minha maradul qalbi, ciwon zuciya, maradul qalbi, ciwon zuciya. Abin da ke maradul qalbi, munafiki na da cuta ta zuciya. Cutar zuciyar nan an ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alim bima kanu yakzibun. Fi qulubihim maradun, cikin zukatansu akwai cuta ta me? Ta munafici. Shi munafiki bai rabuwa da cutar zuciya, ba ciwon zuciya mai ta kumbure ba, ta ba da jini, a bar gishiri, a bar matsi, in an kiya a mutu in lokaci yayi, ba shi ba. A'a, cutar zuciya shine malamai ke cewa abin nan shakku ko riya ko ƙazamta. Shakku, riya, ƙazamta. Ƙazamtan nan shan giya, zina da sauransu. Wannan duk inda munafiki ke akwai wannan cikin zuciyar shi. Fi qulubihim maradun, na farko cikin cutar da ke akwai cikin alamomin da ke ga munafukai wanda Allah malam alqur'ani ya bayyana su dan musulmi suke yayi, sai ya ce maradul qalbi, cutar zuciya. Maradul qalbi ɗin nan yana da bayanai da yawa ƴan uwa. Sai ya ce qala ta'ala fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alim bima kanu yakzibuna. Fi qulubihim maradun, dama cikin zukatansu akwai cuta, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masu cuta. Dan me? Cuta ga cuta Allah ya ƙara masu. Wa lahum azabun alimun, sannan sun da azaba mai radadi bima kanu yakzibuna, dan sun yi ƙarya, sun ce sun yarda da Allah, sun yi imani, babu imani. Wannan munafikai kenan. Aka ce wal maqsud bihi maradun qila ashakku, aka ce shakku, wa qila ar-riya'u, riya, aka ce a risul qazamta, dauda. Dauda ɗin nan shan giya, caca, ƙarya da sauransu, duka da aikin da ke hidda mutum daga musulunci da wanda bai hiddawa, duk ya rakito gaba ɗaya. Sai ce waje za a min jinsul amal. Qawluhu ta'ala fala takzana bil qawli fa yadma alladhi fi qalbihi maradun. Kadda mata ake magana, kadda ku siririya da magana, sai wanda cikin zuciyar shi akwai cuta ta zina sai yayi abin nan, sai tsammanin zai samu biyan buƙatar shi. To kun ji wannan. To wannan shine abin da ke akwai kenan cikin rashin lahiyar zuciya, cikin cutar da ke akwai alama ta munafuci yan uwa. Maradin nan nasu cikin rashin lahiyar nan akwai dai ɓoyon aƙida, wannan ya tabbata zuwa gare su. Sannan cuta ta addini, ƙin addini da ƙin tabbatar da addini ya tabbata a cikin wannan. Kwaje hankalinku, munafiki zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi haji, zai yi zakka, zai yi du'in nan, amma ba ya gyara su, ba ya gyara su. Yana cin cutar munafici, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi ibada, amma ina ake sosono sallah, ina ake lalabo alherin a samu lada, babu, ba shi manhashi ba. Wannan diya danna mutane ba sani ba. Allah, galibi mutane duk sallau sallau ne, san sallau sallau sallau, ba masallaci ba, sallau.
Na yi sallah, na yi sallah, na yi sallah, wannan tabbace ki. Amma menene sallah? Babu. Menene sallah? Babu sallah. Duk galibin wurare kaga ana rigingimun sahanai in lokacin sallah yi haka, amma ba a rigingimun karatun sallah ba yi. Ɗabi'a ce ta munafukai. Ɗan uwa, ya za ka neman za ka hawan aikin gini ba ka iya gini ba? Yana yi. A kawo birgin laka, a kwaɓa laka a aji, a ce zo mai masan ka zo ka ɗarma gindi ka hau, ya hau. Ka ɗauki fala dai in kana da ƙarfi, ka ba da laka, ka yi kallon ikon Allah ga magini. Ya za ka hawan addini baka iya ba? Ya za ka alwala baka iya ba? Ya za ka hawan sallah baka iya ba? Ya kuma sannan ba koyo, sannan kuma kai ka shiga cikin masu imani, ƙarya ce wallahi. To wannan shine dama da mutane. Sallah kam ai ɗaya a zahar, la'asar, magariba, isha'i, har ma mutum ba a shekara bai fashin sallah asuba, a shekara bai fashin sallah asuba, amma a shekara bai da minti 10 na malami. Ɗabi'a ciwon munahuci kenan. A shekara tun wata 12 bai da awa ɗaya tak ta malam wanda zai zanne malam a ake sallah, a ake sallah. Galibi in ka ga to sai in haka dai ko tambayar gardama wani abu ya taso an yi jayayya a zo a malam me haka, amma dai addini babu. Fi qulubihim maradun, cutan nan ba su yadda ba. Ni na tabbata yan uwa, duk wanda ya amince da addini kuma zai yi addini, bai hawa addini bai iya ba, ko na yiwa bai. Yanzu aka ce an tabbatar da tahiya za a yi, ka je zaka tahiya, sai ka je ka ebo take mu ɗauki dogo tahiya. In mutum za ya Arlit yanzu, yau nan yake son tahiya nan da kwana 3, tun yanzu zai fara lalaban tiki, ya je ya biya tiken Arlit, a rubuta mai, a bashi lokaci, a ce kai yarda ya kwamba gidan karba, a kwashi a kai tasa a aji cikin sauro ya kwana, ko ba haka ba? In sahiya ta ɗauki gargana a wuce da kai, in ka ƙi ga hanyar ka tai sai ka sha baƙar wuya. Kun gani? To wannan kenan. Dan me ka shirya ka sa abin da zaka yi, to dan me zaka hawa addini baka san abin da kake yi ba? Fi qulubihim maradun, to cikin zukatansu akwai cuta. Wannan tana da cikin cutar da ke cikin wannan. Kuma ku aje hankalinku, babbar cuta ce wadda take ta munahuci. Kai ka ce musulmi ne kai, kuma kana iya neman abin nan, kana addinin ka, sannan baka san ina addinin ka ya kwana ba, ina ya tashi, me ke bata addinin, kuma da gangan ba mahaukaci ba ne kai. Sannan kuma ba a yi shiru a ƙyale ka ba. Malamai kamar suka shiga kawunan su dare da rana ga rediyoyi ƙasashe daban-daban ga tele, a bata kuɗi dan mi dan a karantar da kai. Fi qulubihim marad, cikin zukatansu akwai cuta. Cutan nan in ka ɗauki wannan rijistar ɗin nan, duk ƙazamtar da ka sani ta shigo ciki, dauɗa, ƙazamta. Akwai dauɗa ta jahilci. Ai ba mai zama da jahilci cikin sha'anin addini da gangan sai munafiki. Allah, ba mai zama cikin addini da jahilci da gangan sai munafiki. Ka wadda baki ka tsarai ba wani abu sai munafiki. Saboda mi? Wanda addini bai sha mai kai ba. Babanku misali ko babbanku sai ce da safe a tashi a tai gona, kowa ɗauki tashi, kowa ɗauki kwashe, mai kalme ya ɗauki kalme, kai da ka tashi sai ka zagaya ka ɗarma wannan ka, ya za a ce? Sai ce kai munafiki ka tauba kwashe ba za a ce haka. An tai gona, wannan da kalme, wannan da kwashe, kowa ɗauko na, kai ka taho babu. Mai babban ka zai cewa zai kai munafiki ka taho ba kwashe, da za ka aiki. Shi ne magana, kuma ta tabbata ba kwashe da za ka aiki. Kowa ya iya sallah, ya iya alwala, kai ka zo ka dunguna goshi, ya za a yi? Sannan kuma abin nan ga yana 40 40 tamma karatu yanzu garin mara 40 tamma. Malamai a hata gaba har bisa moto kana ta ce malam o da Allah tambaya muke yi, mu haƙura mu ce hwari. Kana ta sai ta ce malam dama assalamu alaikum, malam dama malam malam, sai ka tsaya, sai rugo da gudu ya ce wallahi dama malam san ganin ka, wallahi tambaya ce wani abu ya shige mana kai. Sai suka ce to faɗi, ya faɗi ka gai ba har ta tabbata ba. Kun gani? To wannan shine yan uwa. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ɗabi'a ce mugunya, na haka wajibi ne mu nisance ta. To yanzu inda za mu shiga wajen fi qulubihim marad ɗin nan, to nan ne na gaba ko sai ya ce al-ifsad fil ardi, banna al-ifsad fil ardi ɗabi'a ce ta munahuci, banna a cikin duniya.
Banna a cikin gari. Wannan karatu shine za mu yi karatu sosai in Allah da daga yau zuwa gobe, ba mamaki haban da gobe. Saboda duk bannar da za a cikin duniya to ɗabi'a ce ta munafukai. Bannan nan ta kai haddin kafirci, ita dai ce. Bannan nan ta kai girman kaba'ira, ita dai ce. Bannan nan da ba ta kai girman kaba'ira ba, ita dai ce. Duk banna banna ɗabi'a ce ta munafukai. Banna da gangan, malamai sun zo bayani nan yan uwa. Banna da gangan wanda za a yi da gangan, kamar yanzu misali mu ɗauki ruwan nan, ruwan nan ruwa ne abin amfani. Misali da gangan da gangan baka mance ba, baka san yadda za ka yi ba, ba kawai ka ɗauke su ka zudda, ɓanna ce, kuma Allah baya santa, kuma ɗabi'a ita munafukai. Me ya faɗa? Ƙuda ya faɗa, aka ce me za ka yi? Durmiya shi ka sha ka hidda. Hada hadisi na da rauni, aka ce cikin hikayen shi akwai kuje, akwai yake mai abin nan mai ciwo, akwai mai magani. In ka durmiya shi ka ga mai gaba ɗaya, sai ka hidda ka sha. In ba ka iya sha, yanzu akwai mi, akwai dabbobi, akwai musoshi, akwai itatuwa, duk suna buƙata. Samu wani wuri inda za su amfani ka zuba, da sauran abin da ya kama da wannan. To yanzu ɓannar da za mu yi bayani gehen nan yan uwa, irin ɓannoni waɗanda ke faɗowa ko kuma suka faɗo cikin garin Maraɗi. Shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya ma munafukai, wa idza qila lahum la tusrifu fil ardi, la tusrifu fil ardi, yayin da kace munafukai kada ku yi ɓanna a cikin duniya, qalu inna ma nahnu muslihun, suna cewa mu masu gyara ne, mu ba ɓanna muke yi ba. Allah ce ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Allah ce ku saurara, lalle su ya ka adatu, ya ce ala innahum humul mufsidun, lalle su ne mabannata, sai dai ba su sani ba. To ɓannar za mu ɗauko yanzu, mu ɗauko ɓanna ta zina. To yanzu garin Maraɗi ya wuce ɓannar zina yan uwa, ya wuce ɓanna ta zina, ya kai ɓanna ta wulakanci irin wadda ake cin garin Maraɗi yanzu, ta mutum ya zo ya yi zanne, babban mutum ya ba yarinya ƙarama kuɗi, ya ce ta hidda wandanta. In ta hidda wandanta, ta bubbuɗe al'aurarta, ya leƙa ya gani, sannan wannan ɗauka su ga salula. Wannan ba shi ake yi ba yanzu, shi ake yi Maraɗi. Ko kuma wannan ya samu yarinya ta ba shi dama ta yi tsirara, a ɗauki hotonta da salula tsirara, ta tulla masarmayinta, shi ma a ɗauki hoton shi tsirara ya tulla budurwa. Da sauran ɓannar da ake yi ga tsohon lalatattu waɗanda ba su iyawa, su sun riga ƙaransu ya ƙare, sai su ba yara matasa kuɗi su yi zanne gabansu ana lalata suna kallo. Da sauran waɗanda suke zowa su kuma ga su nan dai yan uwa. To cikin waɗannan da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara tona asirinsu, dan in ba gani aka yi ba ai ba a faɗi. To yana nan yanzu in kan nema ga lega sai a tullo ma ga wayarka, ga abin mamaki, ka ga dattijo zanne da farfarin kaya yana tonan al'aurar budurwa, yana ɗan jajjanyi ta janye ya gani ga 'yan kuɗi ya watsa, tsohon banza, tsohon najadu. Ga an ce tsohon, an ce dattijo wai babba, ba dattijo mai magana ƙwarai ba. Ga 'yan kuɗi ya watsa ba su taru ma, ta damƙe kuɗin ta riƙe ga haka za ka gani hoton. Ga 'yan kuɗi ya watsa ta kwashi, ta riƙe kuɗin ga hannunta. Me yake nema yanzu? Ta buɗe, ta janye wandan, ta sa hannu ta janye zana, ya ce a bai yi ba. Ta sa hannu ta janye ɓangaren kalisar ɗinta, ya ce a sarkin hidda. Ga ya zan da horon kaya, ga ta nan ta janye wandan, ga yana na tonan al'aurata yana kallo. Kaga wannan ɓanna a cikin duniya kenan. To wannan shine matasa karatun mu gobe Allah yarda, wanda za mu gayyato mutanen gari, mu gayyato, kun san yanzu Maraɗi ko kuma in ce Niger, duk inda ka sani akwai iko, akwai ENISAF. Su ƴan ENISAF wasu mutane ne waɗanda kahuran duniya na Amerika suka aji. Su ne ƴan kare haƙƙin mata, su ne ƴan wulakanta mata. To za mu gaito su, akwai kwamisar nasu, akwai asitar nasu, akwai juju nasu. To za mu gayyato su yi maganin su cikin wannan. Ya shahi kowa, ya ga mai merori, ya ga mai Abin nan me yake préfet, maire, gouverneur bai sha ba, sarkin gari ba ya sha, ko dogari ba ya sha, wallahi ba mai sha. Dole ne a yi bayani kuma dole a yi to a yi gyara. Mara ta kuma kamar Amerika, iskanci da sakarci sun yawa. Duk yadda ka sani arna suna yi, wadda ake gani can ana yi ɗiya ne waɗanda ake haihuwa a yadda ga titi can ga Turawa. Gwamnati ya zo ya ɗauka rene su, su ake talla ababuwa gare su, su ake sakaci da su. Ɗiyan kahurai suna cikin gida ana karantar da su karatu na ilimi. Arne bature zai ɗauka bai bar ya ta lakwal, sai ya kai abu ta lakwal ya kile, sannan ya tayar aikin shi. In ya taso daga aiki ya biyo ɗauko abu ta ya kai gida. In ana Asabar Lahadi tana nan gida ba su keke tana wari. In ga hoton yarinya tsirara, to hoto ne na ɗiyan da ake yaddawa ga titi, ɗiyan karuwai, ɗiyan karuwan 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 arna, wadda ita ma uwarta yadda ta yi, uwarta ma yadda ta yi, uwarta ma yadda ta yi, ita ma ta yadda nata, gwamnati ke ɗaukowa. Irin su ne in sun girma suka bar wuraren, ko su ba ga hannun gwamnati ba, sai sun hita sannan ake irin wannan ayyukan da su. To gashi nan Maraɗi ana yi da ɗiyan mutane musulmi, yan uwa. Kaga wannan kenan. To in dai ba so ake yi ba, mutane su fara yin kisasi da kansu. Dan in aka fara kisasi, in ka tar da mutum ko ka ga hoton mutum da ɗiyarka ya ba ta kuɗi, ya hidda wandanta, ina bincike al'aurarta, in ka samu adda ka yi daidai. Sai ka sa adda ka ɗebe mai kai, ina ainihin sarfa zo ta kare. Ko ba haka ba? Duk ƙorin a zo a yi ɗaurin.